NLC ta ce za su tsayar da Najeriya cak idan aka kama shugabansu. Biden ya yi jawabi mai sosa zuciya bayan miƙa takara ga Kamala Harris. Masana sun ce ambaliyar ruwa na iya ta'azzara matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Haka ma Amnesty ta ja kunnen gwamnatin Najeriya kan tsangwamar ƙungiyar ƙwadago. Mutumin da ake zargi da kashe mata 42 ya tsere daga gidan yari a Kenya. Jama'a, assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun Fara'a TV na dare. Yanzu kuwa sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi gargaɗi tare da yin barazanar fara yajin aikin sai baba ta gani idan har aka kama shugabanta Joe Ajaero. Ƙungiyar ta yanke wannan shawarar ne a wani taron gaggawa da jagororinta suka gudanar a yau Talata. Taron ya gudana ne bayan gayyatar da Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta yi wa shugaban ƙungiyar Joe Ajaero, wanda ta ce hakan na da alaƙa ne da bincikensa da aka yi kan zargin samar da kuɗaɗe domin tallafawa ayyukan ta'addanci da aikata laifuka ta shafukan intanet da zamba da haɗa baki wajen aikata laifuka da kuma cin amanar ƙasa. Sai dai a nata ɓangaren ƙungiyar ta NLC ta bayyana zarge-zargen a matsayin marasa tushe kuma ta yi zargin cewa lamarin na da alaƙa da siyasa. Ƙungiyar ƙwadagon ta zargi mahukuntan Najeriya da yunƙurin tursasawa da kuma musgunawa shugabanninta. Ta kuma ce ana ƙoƙari ne wajen ganin an raunana ta bisa fafutukar da take yi ta kare manufofin dimokuraɗiyya da haƙƙoƙin ma'aikatan Najeriya. Saboda haka ne jagororin ƙungiyar suka umarci dukkanin ɓangarorin ƙungiyar su fara haɗa kan mambobinsu a faɗin ƙasar da gargaɗin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar dukkanin matakan da suka dace, waɗanda suka haɗa da zanga-zanga da kuma dakatar da komai a ƙasar don kare mutunci da 'yancin kai na ƙungiyar. Idan har wani abu ya faru da shugabanninmu, to kuma aka kama shi, to za mu fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan daga tsakar dare, inji NLC. NLC ta ƙara da cewa na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwadago mafi ƙarfin faɗa a ji a Najeriya, wanda kotu da dama ta jagoranci ma'aikata domin nuna rashin amincewa da wasu manufofin gwamnati. Ko a wannan shekara ta 2024, ƙungiyar ta shiga yajin aiki tare da gudanar da zanga-zanga bayan zargin gwamnati da rashin mayar da hankali ga batun ƙarin albashin ma'aikata a Najeriya. Hakan ya tursasawa gwamnatin ƙasar sake kiran ƙungiyar zuwa teburin shawarwari, inda daga ƙarshe aka cimma matsayin ninka albashin ma'aikata daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabin bankwana a babban taron jam'iyyar Democrat da ke gudana a Chicago, inda ya gabatar da jawabai masu sosa zuciya. Biden ya kare matakan da ya ɗauka wa'adin mulkinsa, inda ya ƙara nanata wasu daga cikin ƙudurorin nasa. Mr. Biden ya bayyana wa magoya bayan jam'iyyar cewa akwai aiki babba a gabansu na ceto Amurka, sannan ya bayyana Donald Trump a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. Haka kuma ya yaba wa mataimakiyarsa Kamala Harris, wadda yake hankoron ganin ta maye gurbinsa a fadar ta White House. Wakilai za su tabbatar da zaɓenta a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat a zaɓen Nuwamban da ke tafe a babban taron da zai ɗauki kwana 4.
Masana harkar noma na bayyana fargabar cewar akwai alamar fuskantar ƙarin ƙarancin abinci a Najeriya, sakamakon fari da kuma ambaliyar ruwa da aka samu a wasu jihohin ƙasar nan. Masanan sun ce yayin da wasu jihohi ke gudanar da addu'o'in samun ruwan sama, yanzu haka an samu ambaliyar ruwa a jihohi 10 waɗanda ruwan saman ya yi wa matuƙar illa wajen wanke gonaki da kuma gidaje. Waɗannan jihohi da suka fice wajen noma sun haɗa da Kaduna da Kano da Jigawa da Nasarawa da Bauchi da Zamfara da Yobe da Sokoto da kuma Kebbi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta nuna damuwa kan sabbin zarge-zargen taimakawa ta'addanci da hukumomin Najeriya ke yi kan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da shugabanninta. A cikin wata takardar sanarwa da ta fitar, Amnesty ta soki yunƙurin hukumomin gwamnati da cewa matakin na rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauka na gayyatar Joe Ajaero wani yunƙuri ne kawai na tursasawa NLC ta yi abin da gwamnati ke so. A ranar Talata ne wata sanarwa rundunar 'yan sandan ta Najeriya da ta fitar ta buƙaci shugaban na NLC Joe Ajaero ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi kan wasu tuhume-tuhume da ake masa da suka shafi tallafawa yunƙurin tayar da rikici a Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan wani samame da jami'an tsaro suka kai a helikwatar ƙungiyar ta NLC, da suka ce sun yi haka ne a wani ɓangare na binciken da suke gudanarwa kan wani mai shirya tarzoma. Amnesty International dai ta buƙaci hukumomin da su mutunta 'yancin ƙungiyoyin ƙwadago domin bayyana ra'ayoyinsu, ya kuma yi gargaɗi a guji amfani da ikon gwamnati wurin rufe bakin ƙungiyar ta NLC. Amnesty International ta bayyana yadda ake samun ƙaruwar cin zarafin ƙungiyar ƙwadago a cikin shekarar da ta gabata, ciki har da harin da 'yan sanda suka kai wa Joe Ajaero a watan Nuwamban da wani samame da aka kai wa shelkwatar ta NLC a baya-bayan nan. Sai dai ƙungiyar ta yi Allah wadai da waɗannan ayyuka a matsayin katsalandan ga 'yancin kai na ƙungiyar ta ƙwadago. Amnesty ta kuma yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen neman murƙushe shugabannin ƙungiyar ta NLC, tare da bayyana zargin da ake yi musu a matsayin maras tushe bare makama. 'Yan sanda a Kenya sun ce mutumin da ake zargi da kashe mata kimanin 42 ya tsere daga gidan yari tare da gwamman waɗanda ake tsare da su. Collins Jumaisi Kulasha na cikin waɗanda ake zargin sun tsallaka ta wata katanga domin tserewa daga inda ake tsare da su. An kama Mr. Kulusha a watan jiya bayan an gano gawarwakin wasu mutane a bola a babban birnin ƙasar. 'Yan sanda sun ce ya amince cewa shi ne ya aikata laifin, sai dai kuma lauyansa ya ce an tursasa masa ne domin ya amsa laifin. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce suna so a samu wasu daban su yi bincike ba tare da sa hannun 'yan sanda ba. To duka-duka iya abun da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran na wannan lokaci. A madadin editan da ya tace labaran, Nura Muhammad, ni Anas Ya'u Gusau da na karanto nake cewa wassalamu alaikum, na bakku lafiya.